Fadali qira'atil Qur'ani, wato babin fallar karanta Alqur'ani. Kun sani akwai wasu malamai ma sun rubuta littafi na fada'il kawai, littafi aka rubuta akan falala kawai. Akwai kitabul fada'il, amma fassara da turanci, yana da muhimmancin gaske. Za ka samu irin waɗannan falala, duk wani abu da ake falala falala, to za ka same shi a ciki. An Abi Umamata radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi, rawahu Muslim. Daga Abi Umama da tabbata a gare shi, ila sunansa Saddi bin Ajlan, ya da tabbata gare ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa iqra'u alquran, wato mutanen da suke tare a gunsa yake gaya masa musu ku karanta Qur'ani. To wannan umarni da ya bayar tun daga wancan lokacin ya shafi har jama'ar da za su zo kuma daga baya, kamar munan da waɗanda kuma suke gaba. Wannan umarni kenan za mu fara ganin fallar Ƙur'ani duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baiwa wani mutum ɗaya falalar Ƙur'ani, ya ce ka karanta Ƙur'ani za ka samu lada kaza, ko za ka samu falala kaza, ko za ka samu biyan buƙata kaza, ko za ka samu waraka kaza. To wannan baiwar da ya ko kyautar da ya da wannan fallar Ƙur'ani, to ta shafi kowa da kowa. Mutum ɗaya ya gayawa, amma ta shafi kowa. Da ya gaya waɗannan ku karanta Ƙur'ani, to ba su kaɗai ba, waɗanda suke tare ne gurinsa ya gayawa. To wannan da abin da ya faɗa ya shafi kowa, kowa ma ya karanta Ƙur'ani. Sai dai idan ya ce a'a, wannan abin na faɗa kai kaɗai na gayawa banda kowa. Kisa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya faɗi magana, sahabbai sukan ce in sun ga abin babban ne, fallar ta yawa, sukan ce to ya Rasulullah, wannan mu ya nan mu kaɗai ko har kowa? Ce a da ku ɗin da kuma duk wanda zai zo daga baya. A inda yake cewa duk wanda ya kasance ya tsaya a Arafa, Allah ta'ala ya gafarta masa zunubai waɗanda suke tsakaninsa da Allah da kuma zunuban da suke tsakaninsa ma da bayin Allah, hatta tabi'at. Sai na Umar yake cewa to ya Rasulullah, wannan mu ne mu kaɗai kenan ko ku a har da wa'in za su zo? Ce da mu nan da kuma wa'in za su zo nan daga baya. To haka nan wato Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ba da falla za mu gane cewa in ya bai mutum ɗaya ya bai kowa, in ya bai mutum biyu ya bai kowa, in ya bai mutane 10 ya bai kowa, in ya bai mutane 1000 ya bai kowa, in ya bai mata ya bayar har da maza, in ya bai maza ya bayar har da mata. So da wannan ikira'u ya ce mai yawa maza da mata ne a haɗe ko kuma maza ne kawai. In mata ne kawai sai ce ikira ana. To saboda menene Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta Qur'ani? Fa innahu ya'ti yawmal qiyama, saboda Alqur'ani zai zo a ranar tashin kiyama shafi'an ay shafi'an, yana mai ceto. Suwa zai ceta? Ashabihi, shafi'an li ashabi, wato yana mai ceton masu karanta shi waɗanda kuma suka tsaya da kiyayewa haninsa da kuma horonsa. Abin da ƙur'anin ya hana suna hannuwa, abin da ya umarni suna aikatawa. Za mu ga an ce ya ati yawon, wato ƙur'ani zai zo. Aikin wannan muna karanta shi haka a takarda ko? To an ta sai kuma gan shi sosai a surarsa. Kowa ga wannan shine Qur'ani. Kuma duk wanda yake karanta shi sai ya cece shi, ba zai yadda ya shiga wuta ba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kamar irin yadda ayyukan da kake yi, sallan nan da kake yi, sadaka da kake yi, duk abin da kake yi na lada, A ranar tashin kiyama za a suranta ya zama yana da jiki na zunubi ma, yana irin yadda za a ɗauke shi a ɗora a kan sikeli, amma inda kake ba za ka gan shi ba, sai dai ko a rubuta haka. To a ranar tashin kiyama ko za ga zai zo da jikinsa, wani yana da nauyi, wani ba nauyi, a ɗora a kan sikeli, a ɗauko zunubi a ɗora ana, a ɗauko lada a ɗora a ɓarin dama. Wanda ya ja to shi kenan hukuncinsa kenan, in zunubi ya ja wuta, Allah ya kiyaye, in lada ya ja aljanna. Aka ce za a zo da mutum wajen, wato akwai sijil, wato wani kamar a ce kwantena ta zunubi kamar 90, ko kowace ɗaya kuma kamar iya ganin ido girman, a ɗora duka zunubi ne. Mutum a ce to shi kenan ka gani, waye aikata wannan? Ce shi ne, ba musu ce ni na aikata. Allah ce to kuma babu wani aiki da kai na lada haka? Ce ai babu, saboda ya ruɗe. Sai Allah ta'ala ce to ai kuwa ka taɓa cewa la ilaha illallah in baka manta ba. To mu ba mu manta ba, ba ma zalunta, ba ma zalunci. Sai a ɗauko takardar, ga shi hazan da kace la ilaha illallah ran kaza ga watan kaza a lokaci kaza a guri kaza. Duk wannan nauyin kayan kwantenin na zunubi suna wannan ɓangare ko suna nan ɓangare, sai a ɗauko wannan yar takarda sai a ɗora kuma ana, sai Allah sai ya ɗauke wannan nauyin, sai ko nan sai wannan ita takarda sai ta janye waɗannan haka, shi sai a ce kawai aljanna. Wannan yana nuna mana cewa zunubi jiki ne, wato za a suranta shi da jiki da kuma irin yadda za a kama a ɗauka a ɗora. Haka nan lada, ayyukan da kai zai zama jiki, a ɗauka a ɗora. Wa nada'ul mawazina alqisdi, za mu sanya mawazin, wato sikele ne za a kawo su a ajiye su na awun lada da ko na awun aiki ko. To saboda ka ba mamaki idan an ce Alkur'ani zai zo shi ma da surarsa da jikinsa da siffarsa, kowa ya gan shi, kamar yadda a ranar tashin alkiyama Ka'aba za ta zo da kwalliya da komai, wanda ya kasance ya yi ɗawafi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce daidai, za ta ɗebi irin waɗannan ita ma ta cece su. Kenan wannan yana nuna mana fallar Allah tana da yawa. Na biyu kuma, ba wai abubuwan da aka wajabta ma kawai su ne kaɗai za su kasance hanyar samun shiga aljannar ka ba. Kai dai idan an ce yi kaza ka yi, idan an ce kuma falala sai ka yi. Idan mutum ce a'a shi kamsu salawatu sun ishe shi, zakka ta ishe shi in yana da dukiya, hajji ta ishe in ya sami iko, sannan azumi, sannan kuma tauhidi, biyar ɗin nan shi ba zai ƙara ba. To idan Allah ta'ala bai karɓi wannan ɗin ba fa, tunda inna ma ya taqabbalu minal muttaqina, ko kuma ya karɓan amma kuma bai kaddara ai sa kai aiki, kai bawansa ne, ba lalle ba ne ya baka lada. To in ya hana ka ladan fa na waɗannan abubuwa ɗin, to saboda amma idan ka karanta kuma Ƙur'ani dan kanka, tunda ba a ce da kai tilas ba, ba wanda aka ce dole sai ya karanta Ƙur'ani, amma za ka karanta, in dai ka karanta Fatiha ka iya, ka kuma iya ko daga alamtar kai ba zuwa nasu, shikenan ai sun ishe ka sallah. In kuma ka iya karantawa irin yadda tun da kamar a ce izu 9 misali a dulin mufassal, tun daga wajen wato suratul Fatah ko kuma Hujurat zuwa Nasi, shikenan duk abin da ake nema na sallah a nan suke. Sallar asuba, sallar azhar, sallar la'asar, sallar magariba, isha. Tsawaita karatu a asuba da azhar, takaitawa a isha da magarba.
Takaitawa a abin nan al'asar da magariba, wata wasu da kuma fil isha, to duk a waɗannan ne. Amma shi ma ɗin ba ta aka yi dole sai ka karanta su haka ɗin ba. Inda zai kasance Fatiha da kulhu wallahu ka iya kawai shi kenan, sun ishe ka ka ba da kamkam su salawat, ba wanda zai ce sallar ka ba ba, illa kawai ka bar falala kawai. To saboda haka, amma sai ka zo ka karanta Qur'ani ka sha wahala, kila ka tafi gabar ka je kaiyo karatu a tsangaya, ka sha tokar makaranta da sauransu, wannan duk kai ne neman falala ne ka wahalar da kanka. To saboda haka, saboda ka wahalar da kanka irin wannan dan kanka, to shikenan, to sai Allah ta'ala ya saka shi Qur'ani kuma ya dubi wanda ya mar wannan hidima a ranar tashin kiyama, azuminsa bai cece shi ba, sallarsa bata cece shi ba, sadakarsa bata cece shi, to shi sai ya cece shi. Ko kuma ya kasance a sallar ta kai shi kila aljanna, amma kila hawa biyu uku, to Qur'ani sai ya zo ya ɗaukaka daraja a kai ko da hawa 100, ko kuma ce ka karanta inda ka tsaya nan ne iyakacin tsawon Benin aljannarka. Kowace aya tana zama beni ɗaya, kowace aya beni ɗaya. To haka falalar, haka aikin falala ke. Falala kawai kana yi ne kawai dan kanka. Saboda haka ne ma Allah subhanahu ko kuma Allah din ne shi ya faɗa a hadisi kudusi, wani darajar su ɗaya da Qur'ani, yana ce bawa na ba zai nemi kusanci da ni fiye da abin da na farlanta masa ba, amma ba zai gushe ba yana neman kusanci ne da na filfili irin na neman falala ɗin nan har sai na so shi. Saboda wancan aiki na ne na sa dole ya shi, ko ya ki ko ya so, ko da lada ko ba lada. Sai kuma yake yin wata gayo yana kuma tasa ta na fulfuli ta ayyukan fara ce, to wanda yake wannan kuma sai na so shi. In na so shi kuwa to zan kusantar da shi irin kusancin da zai kasance in yi magana ni ne in wannan magana, idan ya riƙe ni na riƙe, in ya gani ni na gani, in ya ji ni ne na ji, in ya taka ni na taka. Kuma wallahi da zai roƙe ni da sai na amsa masa. Kuma ban taɓa kai kawo a dukkan abin da zan yi ba sai a yayin da irin wannan bawan mutuwa ta zo masa, ajalinsa ya sauka, na ga kuma baya son mutuwa, to ba zan ɗauransa ba. Na riga kai kawo ke kan na ɗaur, don saboda ni ba na so in saba masa, ba na so in ɓata masa. Saboda haka ba zan ɗauki ransa ba don kan na ɓata masa, kuma ga ajalinsa ya zo a rubuce. To saboda haka haka nan za a zauna, mutuwar ba za a yi ta ba har sai sanda ya karkato ya nuna ɗin yana son mutuwar, sannan a ɗauki ransa. To ba sallar azahar ce ta bashi wannan ba, ba magariba ba, ba isha ba, ba hamsa salawatu ya gaba ɗaya, kuma ba azumi ba zakka ba, ba hajji ba, a'a, nafila irin wanda irin abubuwan da za a faɗa cikin wannan babi irin su. Saboda haka duk wani wanda yake cewa wai zai raba ka da nafila, kar kai nafila, wanda to wannan wato ya zama maƙiyin Allah. Don ku saboda Allah ta'ala ya ba da falalarsa, amma shi ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da falala, shi ya hana. Malamai sun ba da falala, ya hana. Saboda haka wannan ba musulunci yake wa aiki ba. Saboda haka wannan wani abin yake faɗa daban, wani abin yake koyarwa daban, ba musulunci ba. Allah ta'ala da ya halicci bayinsa ya ce ga abin da za su yi masa, kuma sai ce ga kuma har yanzu wata fa'ida Idan kun yi kuma har yanzu ga abin da zama wannan naku ne. Kamar yan wato ka ce overtime wanda ake a ma'aikata, za ka daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, amma kuma lokacin tashi yayi kuma ga aiki, sai ka ci gaba da overtime. To wannan za a rubuta maka overtime. Ga gonar gandu da kai ake noma, da kai ake komai, amma idan aka tayi da azar kuma sai ka tafi taka ga yauna, ko kai kai da kanka ko ka nemo yan bare ma kuka tare da kaka dai naka ne, ba za a ce za a ɗiba a haɗa da na gandu ba. To haka nan ma na fulfuli suke. In kana son falalar Allah, to ga na fulfuli ne. In kana son zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nafila. Dan me? Saboda wani ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina son zauna a tare da kai, saboda ina ga yanzu rabuwa zami, saboda kai zaka tafi aljannar ku irin ta annabawa, ko da na samu aljanna ba za mu zauna ba tare. Saboda haka wannan abin shi ke bakanta min rai idan na tuno. To idan kana son haka, to a inni bi kasarati sujudi, to sai ka je kai ta yawaita sallah, kai ta yawaita nafila, to sai za ka samu zama a tare da ni. Amma in ka tsaya a wannan sallah farlai kawai, to shikenan abin da ka faɗan nan shine. To wannan shi ne dalilin da ya sa ga cewa su kuma waliyan Allah, shehunnai na sufaye na ɗariƙu, suka bayyana irin, suka kwaɗaitar kuma suka tsara irin yadda za a ci gaba da irin waɗannan falaloli ko kuma da irin waɗannan fulfuli don a samu waɗannan darajoji. Kar ka daɗa, kar ka rage. In kai ka ce iyakacin ka can za ka tsaya, to shikenan, ba a ce a'a ba. Amma in kana son falalan nan, kana son ceton Alkur'ani, kana son ceton Ka'aba, kana son zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tilas dole sai dai ka hada da yin nafilfili na alkhairi. In kana son karɓar addu'a, wataƙila ƙarancin irin waɗannan shine ya jawo rashin nasara da tasku da ɗiban kashi a hannu wanda musulmi suke yi a halin yanzu. Saboda dukkanin waɗanda ya kasance su daga hannu su roƙi Allah ɗin subhanahu wataala, ƙila iyakacin su sun tsaya kuma sun yi kamfen, sun yi wa'azi akan cewa a tsaya kawai a farilla, kada ka ɓata lokacinka. Abin da suke ta yaƙi kenan a rubuce, a talabijin, a ina ne. Ko da yake yanzu an ɗan fara samun sassauci. Jakadan Saudiya a Amurka, yin zancen da ake idan an ce yau 21 da jiya 20, tun 19 ga watan nan na Septemba shekara 2003 ɗin nan, yake ta ƙoƙarin wankewa ƙasar Saudiya akan cewa yanzu an umarci limamai da malamai su riƙa yin wa'azi, su riƙa yin huɗuba wacce ba kafirta mutane, wacce ba zagin mutane, wacce ba fitar da mutane daga cikin addinin kai, ba ma musulmi ba, wanda ba musulmi ma kada a zage shi. Ko yanzu ka je ka buɗa, kuma a yanzu nan inda ka buɗa a satellite na ƙasashen duniya gaba ɗaya, na Larabawan da ba Larabawan ba, magana da za ka yi ta gani kenan ana yi a zancen da nake a yanzu. To saboda haka su ma sun dawo daga rakiyar, amma har yanzu waɗansu suna nan. To in ba sani ba, muna sanar da su abin da duniya yanzu take ciki kenan. To sai hadisi na biyu, anin Niwas ibn Sam'an radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu yu'ta yawmal qiyamati bil qur'ani wa ahlihi والذين كانوا يعملون به في الدنيا تقدمه سورة البقرة وآل عمران تهاجان عن صاحبهما. رواه مسلم. Nawas bin Sam'an, yadda Allah tabbata a gare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa yu'ta A ranar tashin kiyama za a zo da Alƙur'ani wa ahalihi, da kuma wato mutanensa ko jama'arsa. A zo da ƙur'ani da abokansa ko da sahabbansa, a zo da su a tashin kiyama. Ga ƙur'ani, ga kuma mutanen ƙur'ani. To amma su waye mutanen ƙur'ani ɗin? Su waye ahalin ƙur'ani? Wallazina kanu ya'maluna bihi, su ne waɗanda suka kasance suna aiki da shi fi duniya, a duniya. Ko ahalihi, waɗanda suke karanta shi, da wallazi, da waɗanda kuma ya'maluna bihi, suke aiki da shi fi duniya, a duniya. To shi fa ƙur'ani, idan an ce falalar ƙur'ani, ƙur'anin ba wai ana nufin cewa wai ƙur'anin gaba ɗaya daga Fatiha har Nasi ba. Ko Fatiha ɗaya ne ana iya ce da ita ƙur'ani, ko aya ɗaya ce ana ce ƙur'ani, ko surar Fatiha ana ce da ita ƙur'ani. Gaba ɗaya ƙur'ani, sura ɗaya ƙur'ani, sura biyu ƙur'ani. To a nan ba ana wai sai wanda ya haddace ƙur'ani, sai alaramma ko sai wani gangaren. A'a, wanda ya taɓa wanda yake karatun ƙur'ani kawai ake nufi, ko da kuwa ba ga baki ɗayansa yake karanta ba. Ko za a zo da su. A taqaddumu suratul Baqara, surar Baqara da Ali Imran suna gaba. Qur'ani da sauran jama'a kenan, wato Qur'ani wato ba lallai sai sukutun ɗinsa ba. Waɗansu surori duk ga su a baya da sauran jama'a, amma ga Baƙara da su Ali Imran suna gaba. Duk wani mala'ika, wani bazabani da zai kawo harace, ai wannan namu ne mun rubuta, sai Baƙara ta doke shi. In wannan ma zai kama shi, a'a, ba dai wannan ba, har sai sun shigar da shi aljanna.
Allah.
Taqaddumu me take tuhajjani an sai, wato tana lauya, ko da kuwa umarni aka ba su aka ce zo su kama su shigar da shi wuta, za ta ce a'a, za ta tsaya. Yana karanta ni, ya hana idonsa bacci, surorin fa guda biyu. Yana Bakara ce yana karanta ni, Ali Imran ce ni ma yana karanta ni, saboda haka sam ba za mu ba da shi ba. Kuma shi kenan kuwa. Wa gama Tabara ita ma lauyan ce ba, ita ma Tabara in dai kana karanta Tabara abin a kullum Tabara, in mala'iku sun zo za su tambaye ka cikin kabari, sun zo daga wajen kanka, sai ta zo ta tsaya ce ba dai ta nan ba. In sun koma ta gaba ta ce ba dai ta nan ba. Sun koma ta gaba ta ce ba ta nan ba, ta baya ba. Sai su gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ga shi ka kaman yadda ka ba mu umarni, mutumin nan ya mutu, kuma a ka'ida ni Munkaran da Nakirin mu nan za mu tambaye shi. Amma ga wata sura Tabara ta zo ta hana. A maimakon Allah ko ya sura faɗa ko sai ce, a da ba ku santa ba ne, ba ku santa ba, ai ba ku san sunanta ba, ai sunanta Almani'a, mai hani, Almani'a mai hanawa, wato tana hana sahibuha, tana hana sahibaha, wato a tambaye shi, tana hana a tambayi mai karanta ta. Tabara fa kawai fa. To ina kuma dukkanin Qur'ani, bare kuma ce Bakara, Tabara da bata fi sumni ɗaya da ɗan wani abu. Bakara wacce take da wajen kusan izu 5 ko? Ali Imran wajen izu 3, ka gani. Wannan izu 5, wannan kusan izu 3 ko? Don in ka dawo ƙulau lantana ya saba shiru a kusan izu 3. To, saboda haka, Bakara da Ali Imran su ma wannan aikin suke na hana mala'iku su kama wanda yake karanta su a ranar tashin kiyama, kuma kowa zai gani, ba wani abu ba ne ɓoyayye.
Bakara ga ta da surarta, Ali Imran ma haka, kowa ya ganta. Kuma su kansu mala'ikun sun santa, an ba ta wannan damar. To da ka inna la ala kulli shay'in qadir. To mun kuma ka'ida irin ta nahwu ko ana cewa kaga cewa wai taqaddumuhu suratul baqara. Da ana cewa ai ba za a ce surar baqara ba, sai dai a ce surar da ake cewa baqara. To haka kaga wannan hadisi ya tabbatar cewa waccan magana ba mai ƙarfi ce ba. Za ka iya cewa surar baqara, surar saniya. Wace a kada a ce surar baqara, sai dai a ce surar da ake ambatan saniya a cikinta. To aka ce kuma suratul baqara wa Ali Imran, kaga biyu ne, amma sai aka ce surar da sai a ce suratayil baqarati wa Ali Imran, suratayil baqarati wa surati Ali Imran. To kenan wato idan ka ce suratul baqara wa suratul Ali Imran aka a kaddara kenan, wato za a kaddara suratul Ali Imran. Har yanzu kuma abin da yasa ba a ce suratayil baqarati suratal baqara, suratal ko surata, suratu ko suratal baqarati za a ce gaban ya zama ta sanya alif, ya zama shine alif din shine alamar rufa, suratal baqarati wa Ali Imran. To amma saboda nauyi ce suratal baqarati da nauyi ake suratul baqarati wa Ali Imran kawai. To akwai irin wannan ƙa'ida ta nahau don kar a samu wannan sikin, don kar a samu wannan nauyi, shi ne yasa aka faɗi haka. Wato kamar yadda za ka ce qata'atu ra'asal kabashaini, wato na yanke kayin raguna guda biyu. Ai ka ce kayin, ba kawunan raguna kace ba. Dan kare yawa sai ka ce qadatu ra'asal kabashaini. Don duk ka'ida ce ta nahau dan abu ya sauƙi. So da haka ashe kenan in kana da hankali ko da ba za ka karanta gaba Qur'anin gaba da in dai kana da iko kaga za ka karanta wa'annan surori kenan guda biyu ko Bakara da kuma abin. Wani hadisi ma zai ce kaman za su zo ne wato da kambi da ado, Bakara da abin nan da Ali Imran. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Sai wani Usman ibn Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi gashi gajere amma kuma yana bayanin falala babba cewa Allah ta'ala ya ce wa da wannan al'umma kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafifitan al'ummai waɗanda aka fitar wa mutane, aka fitar su ga mutane. Wato in dukkan mutane al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta fi su daraja. To amma har yanzu a cikin al'ummar kuma sai aka sake tace waɗansu aka ce su kuma su suka fi duk sauran al'ummar gaba ɗaya. Su waye waɗannan? Su ne duk wanda ya kasance yake karanta ƙur'ani kuma yake karantarwa da shi, yana karantarwa, yana karantawa, yana koyarwa. To wannan ya fi kowa daraja a gurin Allah a cikin wannan al'ummar. Don za mu samu wani hadisi ma wanda yake cewa man qara al-qur'ana faqad istujrija an-nubuwatu bayna jambayhi ghayra an Allah yuha ilai. Wanda duk ya karanta Qur'ani to haƙiƙa an nannaɗe annabtaka an sa a tsakanin haƙarƙarinsa a ƙirjinsa, sai dai kawai abin da ya raba shi da annabi Shi ba a yi mar wahayi ba kawai. Annabi an yi mar wahayi, shi ba a yi mar wahayi ba. Shi annabi mala'ika Jibrilu ya zo ya gaya masa Ƙur'ani. Shi ko wannan karantawa ya a allo, ya karanta a allo ko ya karanta a takarda. To shine bambancinsa. To kuma yana cewa idan ya kasance tan za a gane fallar Alkur'ani, tun da ya kasance a dalilin karanta shi mutumin nan an riskar da shi zuwa darajoji na annabawa, yana daga cikin wato jimla ta darajar annabawan nan shi ne, koko ya zama daga jimla na siddiƙai da shahidai waɗanda dai Allah ta'ala ya ambata a annabi'ina wasu hadaya wasu siddi, ko kuma wasu siddiqina wasu hadaya ko wasalihi wa hasuna ulaika rafiqa, kamar yadda za su suratul nisa'i. To ya zama daga cikin su. Kawai karanta alqur'ani da yake yi shine ya riskar da shi a cikin waɗannan tsarkakan bayin Allah, waɗanda su ne ya kasance suka zama alƙa'imi na bi huquqillah, suka tsaya da dukkan haƙoƙin Allah wa huquqi ibadihi, da kuma haƙoƙin bayinsa, ala aqsar da'a, suka zama kuma a mafi a ƙarshen wato biyayya ga Allah da kuma mafi cikar wato bin Allah ta'ala. Saboda falalar ba ƙarama ce ba. Kuma idan an ce man ta'allama alqur'ana wa allama ko wa allamahu, to ƙur'anin fa da ake cewa za a karanta, za a karantar, wannan fa wanda muke gani a takarda, wanda mala'ika ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi ba, amma ba ma'anarsa wacce kake tunowa a zuciyarka ba. Wannan ma'ana annafsiya wacce ta kasance ƙa'ima bi zatin lahi ta'ala, wannan ba za ka iya karantarwa da wannan ba. Wannan siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, siffa ce tunda maganarsa ce. Amma wannan ƙur'ani wanda aka rubuta da harafai a takarda ko allo da bango, aka sa cikin tajarishi, aka sa cikin gida, to ba wannan ake nufi ba. Idan an ce alƙur'ani ba halittacce ne ba, ba halitta ba ne, siffa ce ta Allah ƙadima, to ana nufin waccan ma'ana da take tare da Allah. Amma wannan harafai da za a karanta, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim, irin wannan harafai ne an san su ƙididdigaggu 28, su suka haɗu suka yi ƙur'anin nan. Dududu ƙur'anin nan harafai ne kawai 28. A ba ja da ha wa za kala mana sa fara karasa cakar zagasha, su ke nan. Duk girman kai ma ba duk littattafan da gani na duniya da aka rubuta su ke na harafan nan 28. To shi ko Allah subhanahu wataala ai shi ba shi da iyaka, maganarsa ba ta iyaka, ba ta farko ba ta ƙarshe. To saboda haka ba wannan ake nufi ba. Qur'ani wanda ake karantarwa shine wanda ya kasance wanda muke gani muke tabawa, amma ba ma'anarsa wacce ta kasance wato a tare da Allah subhanahu wata'ala ba. Imam Ahmad bin Hanbal an ɗaɗɗaure shi, an yi duka, an bar kaza kaza, duk akan waccan ma'anan ne, ba wai akan wai sai ce Qur'ani halitta ne, shi kuma ce ba zai faɗa ba. Saboda haka ya gamu da wannan imtihani wanda ya sha wahala. To daga wannan lafazi wanda aka ce dai a yi ibada da karanta shi, kuma in an karanta za a samu lada kaza, harafi ɗaya lada 10, harafi biyu lada 20. Kuma in an karanta ɗinnan Ƙur'anin zai zo ya cece ka, Baƙara, Ali Imrana. To wannan shi ake nufi a karantar, a koyar, amma ba abin da ya kasance ya zama a tare da wato Allah subhanahu wata'ala ba. Kuma wannan shine ake cewa duk da haka aka nemi a yi ƙure Aka ƙalubalanci Larabawa duk fasaha su su zo da mafi gajartar sura a cikin Qur'ani makamanciyarta da fasaharta da balagarta irin na Qur'ani, suka kasa. Ko da kwatankwacin inna a'dainaka al-kautsar suka kasa. To wannan Qur'ani ake nufi. Rawahu al-Bukhari. Sai hadisi na huɗu. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: alladhi yaqra al-Qur'ana wa huwa mahirun bihi ma'a sabril kiram al-barara, wallazi yaqra al-Qur'ana wa yata'ata'u bihi fihi wa huwa alayhi shaqun lahu ajrani, muttafaqun alayh. Nana Aisha yadda altawata gare ta tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, allazi yaqra'u al-Qur'an, wanda yake karanta al-Qur'ani, wa huwa mahirun bihi, ya zama wato mahiru. Shi wato kalmar mahirun ba wai mutane suke faɗa ba, hatta manzon Allah sallallahu ya gaya gwanin Qur'ani mahiru. To wanda ya kasance mahiru da Alqur'ani, gwani, ma'a safaratu, in dai har ka kai matsayin mahaddaci, ka zama wato ka gwanance a karatun Qur'ani, to da kai da mala'iku darajar ku ɗaya, darajar ku ɗaya a hatta sakamakon ku iri ɗaya ne a lahira. Ba wai kowaɗanne irin mala'iku ba, su ma mala'iku kamar akwai waɗanda daraja daraja ne, su ma sai waɗanda suka zama a safara alkira, suka zama manzanni, waɗanda suke wato manzanni masu rubutu, ko dai masu rubutun kamar irin su Atidu da Raqibu, ko mala'iku lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazu, ko irin su mala'ika Jibrilu da ake aikar su wajen annabawa, ko masu rubutu a Lauhil Mahfuz, irin su manya-manyan mala'iku. Wanda ya kasance gwani ne a karatun Qur'ani, to zai kasance tare da as-safara, manzannin mala'iku, marubutan mala'iku, wato wanda suke intellectual na mala'iku, alkiram masu girma, albarara waɗanda suke masu biyayya, to zai kasance a tare da su. Su ba su taɓa saɓawa Allah ba, ko da ma karabutu ne. To balanta a ce waɗannan ba ta taɓa saɓawa Allah ba subhanahu wata'ala, to zai kasance a tare da su. To ina kuma ga wanda shi kuma yake karantawa amma kuma yana shan kaman ɗan takatulu, wato yana karantawa da kyar saboda bai haddace ba, da kyar ki tattasa bakin yana kakkaryawa. Shi kun wannan fa, wallazi ya qara'ul qur'ana, wanda yake karanta Qur'ani, wa ya ta'ata'u bihi, yake kai kawo a cikinsa, kamar in ina ke yake kai kawo, ya faɗa ya sake nanata saboda bai iya shi ba. Wa huwa alai shaqun, kuma Qur'ani ya zama yana da wahalar karantawa gare shi, lahu ajrani, shi ma yana da lada biyu, ladan karatu da ladan wahala. Kuma wato ashe Qur'ani ta kowane hali in ka karanta kana da lada. Ya ka kamata mu gane cewa duk wata addu'a da za a karanta ta Larabci ko kai da Hausa, in ka fahimci ma'anar sannan kake da ladan, sannan za a amsa maka. A gane wannan. Amma shi Ƙur'ani ka san ma'anar baka san ma'anar ba, in ka karanta sai an baka lada. Kuma in kai roƙo da shi ka roƙi Allah sai an biya ma wannan buƙatar. Amma sauran addu'o'i ku sani cewa dai sai kun san ma'anar tukunna. So da haka ne wanda ma yake karanta yake shan wahala, bai ma san meye Qur'anin ba, ya zama wahala gare shi, ya shi ma yana da lada biyu, ladan karantawa da ladan wahala. Kowane harafi lada 10, kuma ga ladan wahala da za a ware masa. Saboda haka a karanta Qur'ani ba faɗuwa. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun haɗu akan fitarwa da wannan hadisi. Haka sai mu tsaya a nan. Allah ya wasan Qur'ani.